To masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin sharhin na Africa Hausa News, inda za ku ji tuni shugabancin jam'iyyar APC a matakin mazaɓa ta Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Za mu duba wannan batu wanda a yanzu shine labarin da yake kara kaina, duk da wasu rahotanni da suke fitowa a yanzu kamar na nuna cewa ita ma jam'iyyar ta ɗauki mataki kan waɗannan shugabanni da suka dakatar da tsohon gwamnan na jihar Kano kuma shugaban APC na ƙasa. Kai tsaye muna tare da babban mai sharhin da za mu kasance da shi kan wannan dambarwa da ta kunno kai. A iya cewa ita wannan dambarwa ta biyo bayan sanarwar da mai baiwa jam'iyyar APC shawara ko mai taimaka mata kan sha'anin shari'a a mazaɓar ta Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda ya bayyana cewar sun ɗauki matakin dakatar da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ne saboda zargin cin hanci da ake masa. Za mu duba wannan batu kai tsaye. Ga wannan sabuwar dambarwa ma iya cewa ta ɓalle a siyasar Kano. Kamar ya ka kalli wannan al'amari, siyasar Kano ba ta bacci kenan?
Gaskiya kamar yadda dama masu hasashe suka sha faɗa cewa siyasar Kano sai Kano, to wannan haka yake. Siyasa ce da idan yau aka buga gangar zaɓe ta tashi, to ba ta ƙara kwanciya ko kuma ba ta ma kwantawa har zuwa wani zaɓen idan ya zagayo. To wannan abu shi yake ƙara tabbatar maka da irin wannan hasashe da ake yi. Na farko, idan ka duba cewa a Kano ba wai siyasa ake ta tsakanin jam'iyyar adawa da 'yar uwarta jam'iyya ta adawa ba, a'a, siyasa ce bayan ita siyasa ta tsakanin jam'iyya mai mulki da jam'iyyun adawa, akwai kuma siyasa ta cikin gida wanda take faruwa a cikin irin waɗannan jam'iyyun. Idan ka ga yawanci jam'iyya ta zauna lafiya, to tabbata mulki ne da ita a hannunta. Yawanci irin abin da yake faruwa a jihar Kano kenan. Kamar yanzu idan ka kalli jam'iyyar APC, wani ya ce to idan aka yi la'akari da irin hujjar da suka bayar cewa ana zargin sa da cin hanci da rashawa, ai wannan zargin an daɗe ana yi masa tun lokacin yana gwamna, me yasa ba su dakatar da shi a wancan lokacin ba? Sannan ko lokacin da watakila ya bar gwamnatin jihar Kano a gabanin da lokacin da aka yi gudanar da zaɓe har aka zo aka tabbatar da wanda ya ci gwamna.
Lokacin da ake shari'a kenan tsakanin Abba da Gawuna.
Ake shari'a tsakanin Abba da Gawuna. Ai kaga a wannan lokacin ai wancan zargin yana nan, duk da cewa baya matsayin gwamna, kamata a ce a wannan lokacin an ji sun ɗauki irin wannan mataki. To wannan ke alamta ma cewa tsari ne na siyasa da aka taho a kansa wanda yake nuna abubuwa da yawa da za su iya faruwa nan gaba a siyasa ta jihar Kano, musamman ma ita wannan jam'iyya ta APC. La'akari da cewa jam'iyya ce da mabukata suke da yawa a cikinta. Na ɗaya, idan
ka ce mabukata kamar na shugabanci ko na gwamna ko wasu kujeru kenan nan gaba.
Idan na ce mabukata, ina nufin na ɗaya akwai mabukata na ita shugabancin jam'iyyar na ƙasa, wata kaga a yanzu shi Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda kuma akwai waɗanda suke neman wannan shugabancin. Wasu ma suna ganin cewa a'a, kujerar ba tashi bace, ba ta yankin arewa maso yamma bace ba, amma aka ɗauka aka bashi, wanda suke ganin su ya kamata a bari su ƙarasa. Su sun yunkuro yanzu suna ganin lokaci yayi da ya kamata a ce shi ya koma gefe, sun karɓi wannan yawa gidanta na tsamiya. So kaga wannan yana ciki. Sannan idan ka kalli ita siyasa ta matakin neman kujera ta gwamnan jihar Kano da wasu kujerun na majalisar dattawa da majalisar tarayya, idan ka kalli a nan jihar Kano zaka iya cewa nan ma akwai wato wannan zai iya taka rawa sosai, musamman idan ka kalli cewa masu zawarcin kujerar gwamna suna da yawa.
Ko kuma wanda dai ake kiraye-kiraye ake son su fito takara, tunda kawo yanzu ba wanda ya bayyana a hukumance.
To kai tsaye ba za ka ce ba, amma dukkan alamu sun nuna akwai irin mobilization ɗin da za ka ga mutum yana yi, kai ka san cewa wannan tsarin da ya biyo kai tsari ne da yake nuna cewa yana neman takarar gwamna. Akwai waɗanda watakila kuma a baya, ba ma watakila ba, akwai waɗanda a baya ɗin sun nema an san su, kuma suna sa ran cewa nan gaba za su ƙara fitowa su nema a kakar zaɓe mai zuwa, wanda kuma suna ganin cewa akwai wasu da za su iya tasowa su zame musu tarnaki, wanda kuma shi Abdullahi Umar Ganduje akwai waɗanda ya nuna kai tsaye su yake goyon baya. Kaga ke Zaɓe da aka kammala.
a wannan zaɓe da aka kammala.
Kaga abu ne mai matuƙar wahala idan wani zaɓen ya zo ya iya canja ra'ayi akan waɗannan mutanen, watakila su zai ƙara bawa goyon baya. To kaga waɗancan da suke neman kujera za su iya shiryo wata shiryayya ta yadda za a yi watakila a ce an kawar da shi ta yadda zai zama.
Kana batun cewa sun fara yi da wuri kenan.
Tun yanzu suka fara yi. A yanzu zaɓen, bari in gaya ma, in dai da rai da lafiya nawa ya rage, gaba ɗaya shekara 3 ce ta rage.
Kaga nan da shekara 1 da wani abu za a fara yaki.
Za a fara yaƙin neman zaɓe, za a fara buga gangar siyasar ma yanda ya kamata. Kaga kenan ɗan lokaci kaɗan ne ya rage, shekara ƙasa da shekara 3 za a zo a gudanar da zaɓe. To kaga tun yanzu suke ganin cewa waɗannan mutanen watakila suna ganin cewa menene zai zama musu tarnaƙi ta yadda za su kau da wannan.
Amma akwai wani abu a gefe guda da nake son ko za ka yi tsokaci a kai. Akwai kira da shi shugaban jam'iyyar ya yi wa gwamnati mai ci a jihar Kano ta NNPP cewa ta shigo. Kamar wasu na alakanta wannan dambarwa da watakila ko share fage aka fara yi wa 'yan adawa da ke shirin shigowa jam'iyyar APC a Kano.
Eh to, gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ita yanzu wannan jam'iyya da take jihar Kano tana mulki, suna ganin cewa akwai gwamnati a hannunsu, kuma kamar layin da ya ɗauko ma ba layi ne da za ka iya cewa kai tsaye za su zo su koma jam'iyyar ta APC ba, domin layi ne da watakila duk jihar da a ce jam'iyya kaza ita take da gwamnati, ana buƙata a ce ka bi wasu hanyoyi da za ka iya zama da su ka zauna da su. Amma kamar kira ne na kan titi ya yi musu, wanda kai ka san cewa zai yi wahala su amsa irin wannan kiran, kuma a ce suna da gwamnati a hannunsu, ba wai babu gwamnati ba, kuma suna hangen cewa duk da ba gwamnati suka zo mulki, to kaga kenan hakan ba suna da ƙarfin da za su iya dawowa watakila in dai ba wani lamari na siyasa ya canza ba.
Suna da ƙarfin da za su iya sake dawowa.
To kaga hakan zai iya abu ba lalle ya zamanto cewa wannan ne ya sa wato ake mai irin wannan.
Ka fi zargin kamar a hasashen ka batu ne na cikin gida kenan yake taka rawa a wannan abu da ya balle.
To abu guda biyu ne gaskiya. Na ɗaya akwai batun cikin gida, wanda shi ne ma ya fi tasiri ya fi ƙarfi, saboda su 'yan adawa yanzu Ganduje zai iya zama ƙalubale a gurinsu, amma ba wani ƙalubale ne can na a zo a gani ba, domin sun gwada sun ga ba Gandujen nan sun ci zaɓe, kuma yanzu daga cin zaɓen da suke sun ƙara gano wasu lagwansa da za su iya nan gaba idan wani zaɓen ya zo za su iya ganin cewa sun kare wannan lagon, sun kare waɗannan abubuwan da zai iya ba su matsala. Babban tashin hankalin shine a cikin gida, siyasar cikin gida ita tafi tasiri yanzu wajen dakatar da Ganduje, musamman ma batun shugabancin da yake kai na jam'iyya, wanda wasu ke ganin cewa suna son kujerar nan, amma kuma ya zama kamar yana samun wani goyon baya daga shugaban ƙasa, yana samun goyon baya daga fadar shugaban ƙasa, ba lallai ma a iya cewa zai sauka ba wani ba, zai ta yi, zai ta yi.
Goyon baya na shugaban ƙasa da fada shugaban ƙasa. Wannan ya kawo mu gabar da kana ganin wannan dakatarwa ko za ta yi tasiri, kasancewar shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano kuma shugaban APC na ƙasa, iya da kyakkyawar fahimta da fada shugaban ƙasa da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kana ganin wannan ku kawai ba zai zama kawai wani abu ne kamar wasan yara ba kawai 'yan jam'iyyar suka ɗauko a matakin mazaɓa kawai don dai su ja hankalin duniya?
Na ɗaya dai, ko iya jan hankalin aka tsaya to abin ya yi tasiri, domin yanzu duk inda ka kalla a kafafen yada labarai batu ake na an dakatar da Ganduje, kuma idan za a bi tsari na doka na jam'iyya to Ganduje fa ya dakatu. Kuma batu ake idan har mazaɓa ta dakatar da kai, to idan aka duba aka ga cewa based on abubuwan da suka dakatar da kai, la'akari da abubuwan da suka dakatar da kai, kana da laifi, in dai sun bi ka'ida, to wannan fa dakatarwar ta tabbata, kuma hakan zai ma tasgaro ga ci gaba da kasancewanka a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa.
Sun bi ƙa'ida.
Sannan idan kaga kenan wannan yayi tasiri iya wannan abun ma da aka yi, sannan kuma wannan abun idan zai daɗa haska wa su manyan jagororin jam'iyyar. In aka ce kai ne shugaba, ba ana nufin kai ne fa iya kai kake yanke hukunci ba, zama ake, akwai abin da ake kira National Working Committee, kwamitin gudanarwa, wanda sai sun zauna. To tun a nan sun gano cewa na ɗaya dama akwai zargin da ake Ganduje ya kasa cin zaɓe a mazaɓarsa, ɗansa da ya tsayar ma bai iya cin zaɓe a mazaɓarsa bai ma inda aka haife shi, ga kuma matakin jiha nan ma ya faɗi, sannan ga batu da ake yanzu jam'iyyarsa ta dakatar da shi. Su kaga irin waɗannan za su ba Ganduje sosai matsala idan aka zo National Convention, wato taron jam'iyya na ƙasa, wajen ganin an tabbatar da shi ko kuma an zaɓi wani shugaba.
Amma ana ganin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje mutum ne mai gogewa da ƙwarewa, ya shiga ya sha faɗawa sarƙaƙƙiya irin wannan koma wadda tafi wannan. Idan baka manta ba, ɗungurungum jam'iyyar jihar Kano kotu ta ɗauka ta bawa ɓangaren su ɗan zago a lokacin gab da zaɓen 2023 a wannan gamayya tasa ta G7. Amma da ƙarshe kotun koli ta ɗauka ta dawo da Ganduje, har ya zo ya wata magana ta siyasa inda yake cewa banza bakwai sun shuka dusa. Ba ka ganin wannan rintsin shi ma Ganduje zai wuce shi kamar yadda ya saba, duba da irin gogewa da yake da ita a siyasa da kuma ƙwarewa ta rayuwa?
Zai iya wuce wannan rintsin Idan muka kalli cewa goyon bayan da yake samu daga ɓangaren shugaban ƙasa, wannan shine abin da yake ci gaba da tabbatar da Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Sannan idan muka kalli irin aikace-aikacen da ya yi wanda shugaban ƙasa yake ƙara ganin cewa ya yarda da shi na wasu zaɓuka da aka gudanar na baya-bayan nan da shine shugaban jam'iyya kuma jam'iyyar ta APC ta yi nasara, wannan zai iya ƙara nuna cewa watakila Ganduje zai iya ƙara fita daga wannan sarƙaƙiya. Amma fa shugaban ƙasa shi kullum yakan duba cewa idan har ya ga cewa ci gaba da kasancewa Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya zai iya bashi matsala a zaɓe na gaba, to tabbas zan gaya ma cewa duk wannan tasirin da Ganduje yake da shi zai iya ajiye shi. Sannan kuma hasashen da ake ganin cewa Ganduje ya saba fita daga wata sarƙaƙiya, to ba lallai ya nasara a wannan matakin ba, saboda shi kullum ɗan siyasa yana kallon menene zai bashi nasara. Duk wani abu da zai zo ya kawo mai tasgaro na cin zaɓe ko ya yake, to zai iya ajiye shi a gefe, sai dai daga baya a zo a tafiyar da shi. Mun ga wannan abu ya faru da dama, musamman ma ga shi Tinubu da ake ganin sa ɗan siyasa, baya raina abokin adawa, baya raina wanda zai bashi matsala, sannan kuma baya raina wanda zai bashi nasara a harkarsa ta cin zaɓe.
To muna godiya sosai bisa wannan dogon sharhi da muka yi a gurguje kan wannan sabuwar dambarwa da ta balle a jam'iyyar APC. Sai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ƙarin bayani da sharhi kan manyan labarai da ke faruwa a sassan duniya da ma musamman nan Najeriya. Sai mun haɗu a wani shirin na gaba.